ولهذا كان الفساد الذي حصل في الأمة بقتل عثمان أعظم من الفساد الذي حصل في الأمة بقتل الحسين. Barna ta'asa da ta auku a al'umma ta dalilin kashe Usmanu ɗan Affan radiyallahu anhu ta fi girma daga ɓarnar da ta samu wajen kashe Hussein. An gane ta'adi na ƙasa da aka samu a addini ta dalilin kashe Usmanu ta ainihin ta fi girma daga kashe Hussein. To kaga ko 'yan Shi'a ba su da bakin magana su ɓata Usmanu su gyara Husaini. Wa Usmanu min as-sabiqin al-awwalin. Usmanu yana daga cikin marigayen farko. Husaini fa yana cikin ƙananan sahabbai. Wa huwa khalifatun mazlumun Usmanu. Halifa ne wanda aka cuce shi, aka zalunce shi. Talaba minhu an yan'azila bi ghairi haqqi. Maƙiya Allah sun nemi ya sauka daga mulki ba da haƙƙi ba. Falam yan'azil. Yace a'a, ai ba zai yiwu ba Allah ya sa nan riga in cire ta da kai. Ni ba ni na nema ba, nema na aka yi aka sani. To sannan kawai saboda ɗan adam ya ce shi bai yadda ba an sauka, ba zan iya sauka ba. Kaga ai ya nuna bijinta. Kawai dai wani abu da yi mai tada hankali shine maimakon ya bari a kare shi, ce a'a, shi ba zai iya firgitar da maƙotan annabi ba. Za a kawo rundunar da za ta iya tsare shi, amma ya ce rundunar za su zo su dinga buɗe ido akan tituna, maƙotan annabi na firgici. To shi kenan, ga wata dubara. Yanzu abin da za a yi, za a shirya maka gida a wuri kaza, ka koma can. Ishe a'a, ba wanda i bani shawara in fita daga Madina ba masoyina ne ba. In fita daga garin manzon Allah koma wani wuri kuma, ai ta ɓaci. Har mai ba da shawarar ya fusata ya faɗa masa, ya ce to zauna su kashe ka. Ya ce eh, ka su kashe ne. Na son zama abdu menene baƙatu. Walam yadfa an nafsihi, bai ba da kansa ba hatta kutila, bai yi saranda ba. Bai tuɓe ba ko bai yi saranda ba. Galibin kaga mutum ya kaje ka karɓi abu sannan daga baya ka ce ka je, ai tsoro ne. Ai ka gama wanda suka tsaya suka ce zo ka yi, kaga ka ci mutuncinsu. Sai dai in suka yi ma kai ko kima suka yi shigo shigo ba zurfi. Mun san matsalan garin nan, irin matsalan garin nan. Wani ina ba ma nan garin ne ba, ko ina jin Najeriya ce duka, yace garin nan sai ɗan garin nan, sai ko wanda ya san garin nan. Magana ce. Ɗan talikin Malam Bello ya ƙonu. Ya ƙonu, ya ƙonu, ya ƙonu. Ya koma gefe, in ka ji tarihin da ya sa ya faɗi wannan magana, tarihin ya tarihi sai dai ba zan iya faɗin sa ba, ba wani mawaki ne. Ya yanka su sai je ce garin nan sai ɗan gari, sai ko wanda ya san garin nan. To haka ake. Kawai babban makami kama Allah. Ka ci gaba da gaya wa Allah abin da na sani da abin da ban sani ba, Allah ka yi sani. Wanda na san shi ana saƙo shi, wannan ban san shi ba ana saƙa shi, to ya Allah ka gani. Kuma ka yi ƙoƙari kada ka niyyar cutar kowa.
Ka yi ƙoƙarin yin gaskiya iyayenka, ka kawar da hawa iyayenka, saboda ka san mutum in ba ka yi masa yadda yake so ba, ce ka yi hawa. Saboda shi abinda zu yake so shi ne kai daidai, abinda baya so hawa kai ce wannan ka rabu da shi. Duk irin wa'annan gabaye ka tarkata ka je su gefe guda. Ka ci gamsu da abinda kake yi yayi daidai tsakaninka da Allah haka yake da nan. Ka riga ka sa hannu, ka riga ka ba da kai. Don sun wa daga cewa ina so sai dai in mutu a kai, sai dai in asalin wanda ya sani ne ce to yanzu sauka, zan kawo wanda ya fi ka, ce to shi kenan, na gode wa Allah. Ya ce ko ba laifi ne ba, ba amana na ci ba ka sauke ni, ce ba amana ka ci ba, baka cancanta ɗaya ba, kawai zan kawo wanda ya cancanta, ce to shi kenan, na gode, na godiya ga Allah, ba laifi ne. Wal Husaini, kagan ka dubi shi abun Usmanu bai sauka ba go, kuma bai ba da kansa ba, bai ce a kama shi ba, gashi ya ba da kai, ya ba da hannu da kafa, cewa ya sauka cewa. Wal Husaini radiyallahu anhu lam yakun mutawalliya. Ai Husaini ba wanda ya naɗa shi, ya tafi neman a naɗa shi, ya bar garinsa ya tafi a naɗa shi a can. Haka ai ba su taɓa haɗuwa. Wa innama kana taliban lil wilayati, ya tafi neman mulki ne. Hatta ra'a annaha muta'azzara, da ya shiga wajen neman sai ya ga mulkin nan ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya duba, ya duba, ya ga eh lalle ashe an masa ƙarya, an ruɗe shi. Sun turo da wasiƙu sama da 40,000 a ƙididdigan gwamnati, cewar ya zo kawai gwamnati jiha mujahaza, daga nan za su yi jihadin kuma karɓan duniyar musulunci gaba ɗaya. Ya kama hanya ya tafi. Ije ya tadda ake duk ƙarya ne, ko anguwa ba su mallaka ba, ko anguwa. Sai sa ba zan ce ku dinga shiga gingin wannan ba, da za ku ga wannan abu a fili ra'ayin ai. Malam masu halaye irin na 'yan shi'a. Wa tuliba minhu an yasta'sira nafsahu, aka ce ya ba da kansa. Da ya nema ya ce to yanzu zai ba da kansa a kama shi a kai shi wurin shugaban ƙasa. Kaga Usmanu bai yi ba, Usmanu bai nema ba, ɗora shi a kai. Shi ko wannan tafiya ne ba yayi. Usmanu an ce ya ba da kansa kawai ya kuɓuta. Shi a shi ko wannan ya nemi a ba da kansa, ya ba da kansa, suka ce ba za su yadda ba, ba sa son shi, kashe shi kawai za su yi. An yastasira nafsahu li yuhmala, don a ɗauke shi ila Yazid ma'asuran, a ɗaure. Falam yajib ila zalika, ba amsa masa. An ka duba tsakanin su da Usmanu ai kamar sama da ƙasa. Wa qatala, to nan ne fa tura ta kai bango, ya tashi ya faɗan kare kansa, ko da nasara ko babu nasara. Wa qatala hatta qutila shahidan mazluma, a matsayin an cuce shi. In ka duba kisan wannan da kisan wannan akwai bambanci, kamar sama da ƙasa. Fa zulma Usmanu kana a'azam, cutar da Usmanu ya fi girma, wa sabaruhu da kuma haƙurinsa ya fi girma, wa hilmuhu kana akmal, wa kilahuma mazlumu, dukkan su cutar su aka yi, shahidu ya sun yi shahada. Walau masala mumathilu, da mai siffatawa zai zauna ya siffata talabu Aliyi wal Husaini lil amri bi talabil Ismailiyyati, da zai kamanta neman mulkin Aliyu da Husaini da irin neman Ismailiyawa wanda suka zo daga baya ɗin nan, wa'inda ƴan abun nan, kal hakimi wa amsalihi, wa qala inna Aliyan wal Husaini Kana zalimina talibina lirriyasati bi ghairi haqqi, kaman yadda suka ce wa Abubakar bi manzilatil hakimi, ai kaman shi Aliyu da sai kaman wani sarki ne, dan sarki ne da ya tashi ke yin mulki, wa amsalihi min al-muluki wa amsalihi min muluki bani Ubayd, suna Ismailiyawa. Ya kwatanta shi da su, su azzalumai ne, su macuta ne, su masu kaza ne. Amma kana yakunu kadiban, shin ba ƙarya yayi ba? Husaini ba neman mulki je abin nan ba, Aliyu ba irin su ne ba, ba irin Ubaidiyyawa ne ba. Ai kaga mutumin yayi ƙarya. Muftariyan fi zalika li sihhati imani Ali, saboda ingancin imanin Aliyu wal Husaini wa dinihima wa fadlihima wa li nifaqi haula'i. Kuma wa'incan Ubaidawa Isma'ilawa ainihin me yake da suna? Ya subhanallah. Wa dinihima wa fadlihima wa li nifaqi haula'i wa ilhadihim. Abin da nake son ce, ainihin wannan mutum ya yi ƙarya, kamanta Aliyu da kamanta Husaini da wa'incan mutane, ‘yan shi'a ne su ma, wanda suka mallaki abun nan, suka zo da abubuwa na ilhadi na kafirci, sai a ce to Aliyu da ya nemi mulki irin neman mulkin su ne, tunda aka ga jama'an shi ne, suna da'awan jingina kansu zuwa gare shi. Ya kaga wayannan mutane sun yi ƙarya, bai kasance ƙarya suka yi ba. Wali nifaqi haula'i wa ilhadihim, shi Aliyu mai cikakken imani ne da Hamas da Husaini. Su kuwa in can ga yadda suke, in an kamanta Aliyu da wayancan an yi zalunci. Yace to wa kazalika ay man shabbaha Aliyan wal Husaini bi ba'd man qama min at-talibin talibiyina, da sashen waɗanda suka tashi ga ainihin masu nema au gairihim bil hijazi aw sharqi aw al garbi yatlubu al wilayata bi ghairi haqqi wa yadhlimu an-nasa ainihin fi amwalihim wa anfusihim, tunda Ubaidawa sun mallake wa'annan wurare. Amma kana yakunu zaliman kadiban, wanda ya haka to fal mushabbihu li Abi Bakar, ko mai kamanta Abubakar wa Umar bi Umar ibn Sa'ad, wancan magana nan na baya da aka yi ɗin nan, wanda ya kamanta shi da wannan aula bil kadhibi wa zulmi, wanda ya kwatanta Abubakar da wancan to ai ya fi kowa zalunci, ya fi wa'ancan zalunci. Sun magayat Umar bin Sa'ad, sannan ma a je a ɗauko Umar ɗan Sa'adu ɗin, gayarsa wa amsalihi an yi a tarifa bi annahu talabat duniya, ya nemi duniya, amma shi na da imaninsa. Bi ma'asiyati ya tarifu annaha ma'asiya, da hanyar saƙo kuma ya yarda saƙo ne. Wa hadha dhanbun kathirun wuqu'uhu, zunubi ne mai yawa a aukuwansa minal muslimin. Sai mu tashi amma shi'a.